Fuska biyu, kashi na huɗu. Wayata da ke gefe ta soma ringing. Na yi saurin ɗaukar zanina na goge hannuna, jikina kam duk kumfa. Na yi saurin shiga ban ɗaki, dama na kai ruwan wanka. Na ɗaga wayar ina tsoron kar wani ya jiyo ni. Na ce, "Suraj, yaya ne?" Ya ce, "Za ki je partyn ne?" Na ce, "Wani party kuma?" Ya ce, "Na Faisal mana, kin manta ne?" Na ce, "Oh, birthday ɗin Faisal kake magana?" Ya ce, "Eh." Na ce, "Zan je mana." Ya ce, "Yau har na ji daɗi, saboda kin san in an tashi daga gidansu akwai wanda muka shirya mishi iya mu friends da babes ɗinmu a Maharaja Hotel." Na ce, "Duk yau ɗin?" Ya ce, "Eh, na gidansu za a yi 3 zuwa 6, mu kuma 8 zuwa yanda ya samu." Na ce, "Zan je, sai dai ka san yanzu an sa min takunkumin yawo, kuma an anshe min wanduna na." Ya ce, "Don wannan karki damu, zan sai miki wasu in mun haɗu, sai ki saka." Na ce, "To, zan san yanda zan yi in fito. Ko ban samu zuwa gidansu ba sai mu je casun." Ya ce, "Haka ne tawan, me kike yi na yanzu?" Na ce, "Wanka fa nake yi." Ya yi dariya tare da cewa, "Ki yi da kyau, baby na." Na ce, "Take care." Da sauri na ƙarasa wankan na fito. Ina shafa mai ina tunanin irin ƙaryar da zan sheƙa don na samu fita da dare. Gani da son party, rawa dama sai ka ce Indiya ta haife ni. Can dabara ta faɗo min, na samu mama a ɗaki na ce mata zan je gaida momin Rahama, ba ta da lafiya. Ta dube ni, zani da riga ne na saka, ga wata zumbuleliyar hijabi ta Shema'u da na saka. Fuskar ta ta nuna min ta ji daɗin hakan, sannan ta ce, "Ki gaida min ita, zan je duba ta." Na ce, "To." Ina fitowa Suraj na mun waya, na ɗauka, ya ce, "Kin samu fitowa kuwa?" Na ce, "Eh, yanzu na fito, amma zan je gidan su Rahama, ka san da ita na yi ƙarya." Ya ce, "To, in kin fito gidan sai ki same ni a ƙarshen titin layin su." Na ce, "To." Muna gaisawa da momi sannan na je gun Rahama muka ɗan taɓa hira, inda ta nuna min jin daɗin ta ganin shigar da na yi, cewar ta wai na fi kyau. Ban jima ba na ce mata zan tafi, ta ce, "Da sauri haka?" Na ce, "Ina not ne fa kika faɗo min a rai, na ji ina son ganin ki ne, kuma an ce kar in daɗe, kin san an sa min takunkumi." Ta yi dariya sannan ta ce, "Ba gashi ba ana ganin nasara." Na ce, "Haka ne, zan tafi. Idan kin zo gidanmu mama ta ce ya jikin momi, ki ce da sauƙi." Na je na yi wa momi sallama ta raka ni. Na ce ta bar ni a nan, ta ce to. Muka yi sallama, na same shi yana jira na a mota. Na shiga sai gidansu. Yau ce rana ta farko da na taɓa zuwa gidan su Suraj da ke Badarawa. Tanƙamemen gida ne mai matuƙar kyau. Ya ce, "Bari mu je ta can kusa da ɗaki na kada a gan mu." Na ce to. Na ruɗe da kayan da Suraj ya siya min. Kaya ne haɗaɗɗu kala huɗu, amma babu rigar da ke da hannun arziki. Wata ma iya cibiya take. Ya soma cire min hijabi yana faɗin, "Gwada mu ga wadda za ta fi miki kyau. Kin san zan fi so ki fi babes ɗin gurin kyau." Na ce, "Ni ma zan so haka." Na kwashi kayan na ce, "Bari na shiga nan in saka, sai na zo in nuna maka ko." Ya ce, "In kin fi son haka shi kenan, amma in kin gwada a gabana cinye ki zan yi." Na ce, "A'a, ba na son kallo ne." Da na gwada duka kayan sun yi min kyau, amma Suraj ya ce na saka wanda ta fi matse ni, tunda rigar tana da hannu ɗaya, kuma ya fi son rigar. Na ce, "Suraj, duba fa ka gani, cibina a waje haka kuma ƙirjina a waje yake." Ya ce, "La, ai shi ne haɗewar." Nan na yarda, na ce, "Gashi kuma babu takalmi da kayan makeup." Ya ce, "Kar ki damu, bari na sato miki na mom ɗina, sai ki yi makeup ɗin. Takalmi da jaka in mun fita sai mu bi ta wani store ɗin ki zaɓa." Ya fita da sauri sai gashi da kayan makeup ɗin muna ta dariya. Na ce, "Amma ka iya sata, na ga kana fita har ka sato." Ya ce, "Ai tana ɗakin Dad shi yasa." Na taje gashina da kyau, na dubi madubi, na yi kyau matuƙa, sai dai na yi kama da ‘yan iska. Haka na ce wa Suraj, ya yi ta min dariya. Ya ce in an yi auren mu kayan da zan dinga saka mishi kenan yana gani. Na ce, "To shi kenan, baka da matsala. Tun a cikin akwatuna na kada ka sa atamfa ko leshi." Ya yi dariya ya ce, "Kin ga mun zo da sabon salo kenan." Na ce, "Za dai mu sha surutu." Ya ce, "A yi ta yi, mu ina ruwanmu." Muka fito ya canza mota, glass ɗinta mai duhu ce muka fita. Sky Store muka shiga, na zaɓi wasu shegun takalma masu tsawo da jaka baƙa, nan na ƙara fitowa, na zaɓi sarƙa da ɗan kunne fashion na 'yan gayu, sannan muka ɗauki hanya. Sanda muka je guri ya yi guri, zuwan mu sai ihu ga big boy ya iso, haka abokan shi suke kiran shi. Nan fa na ga babes 'ya'yan masu kuɗi, sai dai duk da na san sun fi mu kuɗi, ba mai nuna min body da iya ado. Don haka ni ma sai na ji kaina ya yi sama, ai ni ma wata ce. Kuma Suraj ɗin suna da kuɗi fiye da sauran, ashe ma shine shugaban haɗa partyn, don haka sai na shiga duban su ɗaya bayan ɗaya.
Aka ɗan yi gabatarwa da ɗan abin da ba za a rasa ba, sai aka shiga casu. Nan fa da yawa 'yan mata suka sallama min, san ban san dare yayi ba, ashe 12. Kuma na soma tsorata da yanda na ga wata yarinya da wani saurayi sun yi wani cikin ɗaki suna manne da juna, kuma a ɗakin dundum da duhu. Duk sai na tsargu, don ni iskanci na bai kai nan ba. Don haka sai na ce wa Suraj zan tafi gida. Ya ce ki ɗan bari mana dare yayi. Gurin ya gauraye da duhu, aka kashe wuta. Suraj ya rungume ni, "Baby na, NEPA sun ɗauke wuta." Na ce mu je ka kai ni gida don Allah. Ka san fa da wayo na fito. Kamun na ƙarasa sai na ji hannunsa a ƙirjina. Da sauri na ce menene haka Suraj? Na buge hannun shi. Sai kuma na soma jin nishin mutanen gurin, wani irin gurnani gurnani. Na fahimci wato ma sha'a ake yi nan. Na soma laluban hanya, Suraj ya riƙe ni. Na ce sake ni, tafiya zan yi. Nan ya soma min ƙorafin bana son shi, shi yasa baya son taɓa ni. Na ce wace irin taɓawa ce baka min ba Suraj? Sarai fa na san Allah ya hana, amma saboda son da nake maka da kuma yanda bana son ɓacin ranka, na barka kana taɓa ni. Na fita waje, kafin na fita ma sai karo na yi da wasu mutane suna manne da juna. Suraj ya biyo ni yana ta faman bani baki, ya sha gabana ya riƙe min hannuwa. Rarrashi na yake yi har da hawaye, wai shi yana cikin wani hali, in taimaka mishi. Na ce gaskiya Suraj ba zan yi zina ba. Na ƙwace hannuna na tafi. Ya tsaya yana kallo na. Can ya ce baby, in na yi da wata ba za ki damu ba? Ko juyowa ban yi ba bare in bashi amsa. Gabana ke mugun faɗuwa ganin hanya shiru. Lallai dare ya yi. Na ciro wayata na duba lokaci, na ga 12n dare. Na dafa ƙirji na ce na shiga uku. Na ƙara sauri. Titi na miƙa, babu kowa sai motocin da ke wucewa jifa-jifa. Wata mota ta tsaya, da sauri na isa gurin don neman taimako. Samari ne guda biyu a ciki suna shan sauti. Na bayan ne ya ce shigo mana baby. Na ce taimako nake so, Sabon Kawo zan je. Suka ce shigo mun kai Badarawa. Suna ta min surutun banza. Har dai na bayan ya soma ɗaga min kafaɗa tare da faɗin baby ki zo mu je mu ɗan huta na awa 2 kacal. Direban ya ce ni awa 1 kacal ya ishe ni abokina. Na dube su cikin takaici na ce ni ba 'yar iska ba ce da za ku ce mu je a huta. Sai na ga sun haɗa ido sun kwashe da dariya. Direban ya ce haba yarinya, duk wanda ya dube ki ya ga cikakkiyar karuwa, sai dai in rowa za ki mana. Takaici ya kama ni, na ce ku ne dai 'yan iska ba ni ba. Suka ja suka tsaya. Ke 'yar bariki, kada ki gaya mana magana, sauka. Na ce sai me in an saukan? Na fita suka ja motar su, na ce 'yan iska kawai. Tafiya nake har ma ban san gurin da nake jefa kafata ba. Sai jin taka birki na ya ƙu'u a bayana. Kan in kauce motar ta bangaje ni, sai ga ni a ƙasa. Fitilar motar ta dalla illahirin gurin da haske. Ban tashi daga ƙasan ba na ji takun tafiyar mai motar. Tsoro ne ya kama ni a raina, na ce ƙila ma 'yan yankan kai ne. Takalmin shi na fara gani, gabana ya faɗi. Na dubi wandon shi na ga na soja ne. Na faɗa a raina shi kenan zai kashe ni da duka. Ya ce ke, a razana na dube shi da sauri saboda muryar shi da na ji, gabana ya yi mummunar faɗuwa. Na'am ya Umar, na ambata. Jikina ya soma ɓari. Ya ce ke mai sunanki ma? Na yi shiru. Ya daka min tsawa, ya sunanki na ce? Na ce Asama'u. Ya ce min tashi cike da tsawa. Na tashi yana duba ta tamkar ya ga kashi. Cike da tsana ya ce lallai yarinyar nan kin fita daga sahun ƙananan karuwai kin koma cikin manyan su. Lallai an jibga asarar haihuwa nan. Ai gwara barikinki da haihuwarki. Amma baki yi halin mama da Alhaji ba. Kai kaf gidanku ke ce fitinanniya. Ban ma san sanda aka haife ki ba, amma har kin ƙware da bin maza. Ya ja tsaki tare da tofar da yawu, ya wuce ya shiga motar shi. Hakika na ji zafin zagin da ya Umar ya min, amma hakan bai hana ni yin saurin zuwa kusa da ƙofar motar shi ba. Na ce ka taimaka min ya Umar, don Allah gida zani. Ya min wani kallo ya ce God forbid in ɗauki najasa a cikin motata. Ni ba mazinaci ba, ba zan ɗauki mazinaciya ba. Ya tada motar shi tare da faɗin ba kwanan gida zaki je ba? Don rashin imani irin na soja haka ya tafi ya bar ni. Ina tafa ina kukan baƙin cikin zuwa na gurin fatin. Nan na yi nisa da tafiya na ji wata motar, na kauce kar a buge ni, ashe Suraj ne. Haushin shi ya kama ni, ya tsaya yana baby zo mu je in kai ki gida. Na yi mishi banza na ci gaba da tafiyata. Ya yi fakin ya fito. Haba baby ki yi haƙuri, ni ma daga baya na gane ban kyauta ba. Da na ji haka na tsaya, ya ce zo mu je. Na ce ka je ka yi da wata ɗin ne ko? Ya ce iye, a'a haba dai. Ya shiga kame-kame.
Na je na shiga motar na ce, "Dubi time Suraj, kai baka damu ba ko kashe ni za a yi ko?" Ya ce, "A haba baby, yanzu dai ya za mu yi?" Na ce, "Ina kayana?" Ya ce, "Ga su can gidanmu." Can muka wuce na canza, sannan ya kuma ɗauko ni. Har mai gadin sai yana ce mishi, "Suraja, ina za ka je da daren nan?" Ya ce yana zuwa. Tun kafin mu kai gidanmu muka yi ta neman mafita. A ƙarshe ya kai ni wani kemis, aka sa min bandeji a ɗan ciwon da na ji a ƙafata sakamakon buge ni da ya Umar ya yi. Sai ya kai ni gidan wata ƙawar mama da ke Rafin Guza, shine na suma, to ban farfaɗo da wuri ba sai yanzu. Shine ya ce ina ne gidanmu, na ce nan Rafin Guza. Na nuna mishi nan gidan. Na yi shiru na sunkuyar da kai ina mamakin yadda Suraja yake tsaro ƙarya. Ai kuwa Hajiya Rabi ta kama, dama mijinta ya rasu, dama mijinta ya rasu, daga ita sai 'ya'yanta, shi yasa na ce ya kai ni can. Ya buga ƙofar gidan, ƙwanƙwasawa na biyu zuwa na uku ta buɗe tare da tambayar waye. Gani na ya sa ta shiga rabka salati tare da tambayar ko lafiya. Kafin na yi magana Suraj ya ce, "Ko kin san wannan yarinyar?" Ta ce, "Ƙwarai, 'yata ce." Ya shiga koro mata ƙarya ta hau kai ta zauna, musamman da ya nuna mata filasta a ƙafata. Ta shiga jero mishi godiya sannan ta ja ni cikin gida. Kafin na kwanta sai da Hajiya Rabi ta dafa min ruwan zafi a ketil, ta gasa min ƙafar da nake ta ɗan gishin ƙarya. Na yi wanka sannan ta tambaye ni yadda abin ya faru. Nan na karkace na shara mata ƙarya da cewa ina tafiya na dawo gidan ƙawata sai na ji taka birki, kafin in ankara har motar ta buge ni. Daga nan ban kuma sanin komai ba sai a kemis. Ni fa ban ma san sanda na ce masa Rafin Guza ne gidanmu yake ba, sai da na ga mun shigo unguwar sai kuma Allah ya sa na gane nan gidan. Barka da arziki Hajiya Rabi take yi min. Ƙafa kuwa 'yar albarka da na riƙa liliya ta cikin dare don ta kumbura. Kan safe ta tashi gurin yayi fushi ya kumbura, don haka na yi murna sosai. Sanda muka isa gidanmu tuni hankulan 'yan gidanmu ya gama tashi. Banda mama wacce ta ce yawon iskanci na na tafi. Har Umma da Hajiya suna cewa ta bar cewa haka. Bayan an gama karaɗa unguwa da nema na, sai ga mu mun iso ina ta ɗingishi. Hajiya Rabi tana ta min sannu. 'Yan gidanmu suka biyo mu ɗakin mama suna tambayar me ya faru. Na yarda da Hajiya Rabi in dai gurin ba da kanan labarai ne, to ko gidan rediyo sai haka. Domin yadda take rattafo zance babu mahalukin da zai ce ba a gabanta abin ya faru ba. Sa'an ta Aina'u da Umma da Hajiya sun tausaya min, saɓanin mama wacce ta ce ita zancen bai shige ta ba. Na dai tafi yawon iskanci na ne. Jin hakan ya sa na fashe da kuka, tare da rantse-rantsen cewa mota ce ta buge ni. Umma ta ce, "Haba mama, yarinya tsautsayi ya same ta, amma ki ce haka." Hajiya Rabi kuma miƙewa tai tana faɗin, "Kin ga tafiyata, dan na kula ban miki gwaninta ba." Mama ta ce, "Hajiya, ba nufi na kenan ba, na gode." Hajiya Rabi ta ce dama tun jiya take min kukan ta san kila a ce ƙarya ne. Hajiyar gidanmu ta ce, "Wani irin ƙarya?" Nan dai mama ta yi shiru ba don ta yarda ba, sai don ganin babu wanda ya goya mata baya. Haka makota suka yi ta zuwa jaje, amma da yawa gulma ce ta kawo su. Labarin ma sai canza shi aka yi, har da cewa sace na aka yi. Da yawa kuwa cewa suka yi fati na je, ‘yan sanda suka kawo hari gurin gudu mota ta buge ni. Na ce kowa dai ya yi ya gama, ni dai dama alhajinmu na fi ji, kuma tun da ya yarda ya fi mun komai daɗi. Har da cewa a kai na asibiti a duba ni ko na bugu. A gurin mama ko haushin maganar take ji, domin ta hakikance da ƙarya nake yi. Momi da anti suka gaisa da mama tare da mata jajen kaɗe ni. Tsaki mama ta ja sannan ta ce, "Ke ma Hajiya Aisha kin yarda da wannan zancen ƙarya?" Momi ta ce, "Haba ke ko maman su Aina'u, me yasa zaki dinga biye wa surutun 'yan unguwa? Duk da rashin jin Asama'u ai ba za ta je fatin dare ba. Dan yarki ta samu hatsari shikenan sai ki ta binta da mugun zargi." Anti ta ce, "Allah ya shirya mana." Mama ko cewa ta dama aike tuni baki san laifin Asama'u. Momi ta ce, "Ai ni 'yar gidana ce, duk cikin yaranki babu wacce nake so kamar ta." Mama ta ce, "Lallai, dan baki zauna guri ɗaya da ita bane." Suka fito mama ta ɗan tako musu suka tafi gida. Suna shirin shiga gida ne anti ta ce, "Momi, ga motar ɗan gidana, yaushe ya shigo?" Mama ta dube shi yana ƙoƙarin fakin, ta ce, "Ƙila ma nan ya kwana." Ya ƙaraso cike da fara'a yana faɗin, "Daga ina kuke?" Momi ce ta soma cewa, "Allah sarki, yarinyar nan ce ‘yar gidan Hajiya Saudi, tsautsayi ya same ta." Ya ce, "‘Yar gidan mama?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Aina'u ko Fatima?" Anti ta amshe da cewa Asama'u ɗin nan, ita ce wai mota ta kaɗe ta ta suma, har ta kwana gidan wata ƙawar mamanta. Mamaki ya cika shi ya ce, "Yaushe?" Momi ta ce shekaran jiya da daddare zuwa gidan ƙawarta.
Ta je ta ga maman ƙawarta ta bata da lafiya. Bata ma daɗe a gidan su ƙawarta ta ba tsautsayi ya fito da ita. Ƙila ma akan layin ne motar ta kaɗe ta. Har ƙarfe 1 dare bata farfaɗo ba. Ya Umar ya ja tsaki sannan ya ce, "Wannan 'yar iskar yarinyar ba wata mota, yawonta." Momi ta katse shi da sarkin zagi. "Kai da ma ba a nan kake ba, ina ka san tana yawon?" Ta ja tsaki ta nufi cikin gida tana faɗi, "Ni ba na son sharri." Anti ta ce, "Momi kenan, ita dai tana son yarinyar nan." Ya ce, "Kin san menene anti? Can fa na ganta guraren Badarawa, tana tafa tana haɗa hanya kamar 'yar maye. To ƙarewa ma ni ne na buge ta, kuma ban yi zaton ta ji wani ciwon kirki ba." Anti ta ce, "Kai haba." Ya ce, "Allah kuwa, shigar ta ma idan kika gani ta manyan karuwai. Allah dai ya shirya." Anti ta ce, "Amin. Yaushe ka shigo?" Ya ce, "Tun shekaran jiya ina nan kedi, ba ni NDA ba ni jaji. Kin san mun kusan gama kwas ɗin nan, kuma muna sa ran ƙarin girma ne." Anti ta ce, "To Allah Ubangiji ya taimaka." Ya ce, "Amin." Suka shiga cikin gidan tare. Wace ce Farida Umar? To mai sauraro, nan zan ɗan numfasa a cikin wannan littafi namu na Fuska Biyu wanda Halima ke mashi ta wallafa. Kar ku manta da yi mana subscribe tare da comment. Mun gode.